Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na biyar. Sai shi ya kayan take a cikin akwati, babbar yayarsa tana hararta ta ce, "Kin da ji haushi Na'ima, yanzu ko kunyar Umma bare kuma mu ba kya ji. Sai shiri kike zaki koma gidan miji. Kwana ɗaya da yin 40." Tana rufe akwati ta ce, "To ni anti me na yi? Kayanmu ne kawai fa nake haɗawa gudun mantuwa." Haɗin kaya ai ba shine rashin kunyar ba. Yadda kika iya nuna mijinki kin gaji da gidan iyayenki ya sa a dawo da ke, ke daddawa sarkin aure. Cewar Anti Maryam. Juyawa ta yi da sauri ta kalli mahaifiyarta, sannan daga bisani ta dawo da kallonta kan yayyanta tana faɗin, "Shi ne ya faɗa muku ni na ce zan koma?" Umma ta jefa mata mafici tana hararta ta ce, "Ba shi ne ya faɗa min ba, ni ce dai na ji da kunne na sanda kike faɗa masa, marar kunyar banza. Na san aiki ne kike ƙoƙarin tserewa. Ni duk abin da kika ga ina saka ki ba don na cutar da ke ba ne. Son ki nake, shi yasa nake ƙoƙarin ɗora ki kan hanyar ƙwarai. Kina tunanin za ki samu zaman lafiya a gidan aurenki matuƙar ki?" Kuka ta fashe musu da shi tana faɗin, "Wayyo, dan inna bata nan shi yasa ake nuna min saniyar ware a gidan nan. Wayyo innata." Shiru Umma ta yi tana kallonta da tsananin mamaki a fuskarta. Baba ya hankaɗo labulen ɗakin yana faɗin, "Na'ima, lafiya? Me ya same ki?" Ya yi mata tambayar cikin ruɗewa. Shiru ta masa tana mai ci gaba da yin kuka. "Oh, wato don kin ji shigowar babanki shi ya sa kika saka kukan munafunci ko? Ai shikenan, Allah ya baki sa'a. Amma matuƙar biki sauya halinki ba, ba za ki taɓa jin daɗin rayuwar aurenki ba, ki sani. Ba kuma baki na miki ba." Umma ta ƙarasa maganar tana mai ajiye mata Nasir gabanta. Su Anti Maryam suka yi musu sannu da zuwa, ya amsa musu yana mai ƙarasa shigowa ɗakin. Ya tsaya wajen ƙofa yana faɗin, "Ba na kashe maganar nan ba umman su, tunda tana so ta koma gidan mijinta, me laifi a ciki? Dama ai dawowa wanka gida ba addini ne ya sharɗanta ba, al'ada ce ta Malam Bahaushe. Don haka ba na son ƙaramar magana. Ka yi haƙuri, ba fa akan komawarta nake magana ba, kawai nasiha ce nake mata. Shikenan, yanzu dai ya isa haka. Na'ima, ki dinga jin magana, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai tana mai ƙoƙarin haɗiye kukan da take. "Ina abinci na, ko ba a gama ba?" Umma ta miƙe tana faɗin, "A'a, an gama, bari na kawo maka." Suka fita tare, ‘yan uwan nata hararta suke ji suke kamar su kai mata duka. A ranta ta ce, "Kwadi da shi masu shegen iya yi." Sosai Rahama da Muzaffar suke nuna juna so da kulawa bayan aurensu. Wata 2 da aurensu suka koma asalin garin su Muzaffar Damaturu. A can yake aikin wani kamfani. Babban matsalar da ta kunno kai a rayuwar aurensu shine zargi. Baya barin ta fita ko da cikin familinsa ne, sai dai da daddare ya kai ta idan ta kama dole. Idan za ta je Kano wajen iyayenta sai ta yi da gaske, sai sun hau sama sun faɗo sannan zai bar ta. Ya shirya zai fita, ta rako shi ta ce, "Hubbi, baka ce da ni komai ba, akan me fa? Ba na faɗa ma zan je gidan su Fatima maƙociya ta bikin yayanta ba?" Ya watsa mata wani kallo kafin daga bisani ya ce, "Tunda kika ji na miki shiru, ai kin san ba barin ki zan yi ba." Ta ɓata fuska tana faɗin, "Wani don Allah me kake nufi da ni ne? Shikenan hakan zan yi rayuwa ni kaɗai, ba za ka bar na shiga cikin jama'a ba? Ni gaskiya na gaji, sai na tafi. Rahama, shin ko akwai wani abu tsakaninki da angon ne?" Wani irin shokin ta ji, ta saki baki tana kallonsa da tsananin tsoro da mamaki ta ce, "Kamar ya akwai wani abun tsakanina da angon? Ni idan ba maƙotaka da ta haɗa ni da ƙanwarsa ba, na ma san shi ne? Zargina kake, Hubbi?" Ta fashe da kuka. Tana ci gaba da magana. "Dama na daɗe da fahimta zargina kake, Muzaffar, amma laifina ne ba laifinka ba." Ta bar wajen da gudu tana kuka. Kwa jikinsa ya juya ya fita, a ransa yana faɗin, "Don me ba zan zarge ki ba? Macen da ba ta da kamun kai tun a gaban iyayenta, kai waye da za ta kama kanta a gidanka?" Tun bayan dawowar Na'ima wanka, zaman nasu ya ƙi daɗi. Aminu mutum ne mai son tsafta, Na'ima ta kasance mai son jiki, ba ta son aiki. Shi yasa koyaushe ka shigo gidan za ka tarar ko ina tarkace. Ga ɗakin nata ba zai iya zama minti 2 ba saboda zarnin fitsari. Sai Nasir ya yi kashinsa, sai ta ɗauki lokaci kafin ta wanke masa. Ta bar kayan kashin sai sun bushe, sai ya yi kamar zai dake ta da masifa sannan za ta wanke. Idan ya zo mata da buƙatarsa, sai ya yi ta mata magiya sannan za ta amince da shi. Babu wani gamsarwa domin ba ta wani taimaka masa. Ba ta shiga sabgar danginsa, idan ma sun zo ba sa samun tarbar kirki a wajenta. Hakan ya sa gaba ɗaya suka ɗauke ƙafarsu daga gidan nata. Wannan ya sa gaba ɗaya ta fita ransa, baya kula ta, baya kula ɗansu, ba don kuma baya son ɗan nasa ba, sai don baƙin cikin Na'ima. Na'ima tun ba ta damuwa har lamarin ya zo ya fara damunta, gashi ta rasa waye za ta faɗa damuwarta. Ba ta zuwa wajen kowa, su ma 'yan uwa sun tattara sun watsar da ita. Koyaushe cikin kuka da damuwa take, ta rasa ya za ta yi, ita auren gaba ɗaya ya fice mata rai. Dukansu suna tsaye tsakiyar falon nasu, ta riƙe ƙugu tana masifa ta ce, "Muzaffar, na fara gajiya da halinka. Aure ba dole ba ne, kawai ka sake ni na koma gidan ubana. Kaga idan zan rasa mijin aure." Yana huci ya ce, "Na jima da fahimtar ki Rahama, wani kike tare da shi, shi yasa kike so ki kashe aurenki. To ba zan sake ki ba, haka za mu mutu. Ki tabbata ban aure ki don na sake ki ba." "Ai wallahi baka isa ba, kawai malam sai ka sake ni. Haka kawai ba zan zauna ka kashe min rayuwa da zarginka na banza ba. Ka dai san ni ba 'yar iska ba ce, don baka taɓa kama ni da wani ba ko a gidan ubana, bare da igiyar aure a kaina ba." "Idan ban kama ki da wani ba, ai kin mallaka min kanki tun kan igiyar auren ta rataya a kanki." Ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Amma duk bala'i, ƙarya ne ka ce ka shiga jikina ko? Sannan ko me ya faru, laifin waye? Ai kai ne ka tilasta ni ba don ina so ba." Ya watsa hannu irin ko oho yana faɗin, "Da yake igiya na sa na janyo ki zuwa ɗakina ba, ko kuma ta ƙarfi na sa ki kika yarda da ni. Ke bari ki ji, duk yarinyar da take a gaban iyayenta ta ba wani kanta, ta ci amanar iyayenta, to ita ɗin ba abin yarda ba ce, don ko ni za ki iya cin amanata." Ya juya ya fita ya bar ta tana gunjin kuka. Da dana sanin biye wa soyayyarsa, gashi da kansa yake goranta mata. Hakika ta kai kanta ta baro. Zaman lafiya ya yi ƙaranci a gidan, ko yaushe cikin faɗa da yawan kai ƙara a gidan iyayensu. Hakan ya sa dole iyayen suka yi haƙuri suka raba auren. Ganin har Rahama na iƙirarin kai maganar kotu. Ci gaban labari. Nafisa tun bayan fitar Abdulhadi zuwa asibiti karɓo sakamako take zaune zaman jiransa, zuciyarta sai dukan uku uku take. Bata ma san ta ya za ta iya kwatanta irin fargaba da take ciki ba. Lokaci-lokaci tana duba agogo a waya ɗaya har da 'yan mintuna da fitarsa shiru bai dawo ba. Shi yasa ta so su tafi tare, amma ya ƙi amincewa. Ɗaukar wayar ta ta kira shi, jim kaɗan ya ɗaga kira. "Hello, madam, kina lafiya?" "Lafiya lau. Dama na ji shiru ne har yanzu baka dawo ba. Ko baka samu ka ga likitan ba ne?" "Na ga likita har na karɓo. Na tsaya kasuwa ne, zan dawo bayan azahar insha Allah. Ki kwantar da hankalinki." Ta yi ranai-ranai da fuska kamar yana gabanta, muryar tana rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "To idan har wani uzuri kake da zai hana ka dawowa gida, ka faɗa min me sakamakon ya fito da shi." Cikin lallashi ya ce, "Me abin tada hankali ko sauri Nafisa? Ko ma me, babu abin da ya isa ya sauya ƙaddarar Ubangiji. Don haka ki daina damuwa. Yanzu ina cikin mutane, idan na dawo gida za mu yi magana a natse." Yana faɗa ya tsinke kiran, ta janye wayar daga kunnenta tana kallon sikirin ɗin wayar. Hawaye masu zafi suka zubo mata, ta sa bayan hannunta ta goge. Allah ya dawo da kai lafiya. Ko ma me insha Allah zan karɓa da dukkan hannaye na biyu. Na sani ko ma me Allah bai yi hakan don baya so na ba. Ta shiga kicin domin ɗora musu girki. Tana raka ƙarshe Inna ta shigo falon ba ko sallama, ta zauna kan kujera tana hararar Nafisa. Bayan ta idar da sallah ta yi addu'a, ta juyo tana kallon Inna cikin ladabi ta ce, "Sannu da zuwa Inna, ina wuni?" Cikin harara ta ce, "Da ban wuni ba kya gani ne?
Murmushi Nafisa ta yi tare da miƙewa tsaye, ta cire hijab ta linke ta ajiye akan hannun kujera. Ai dole za ki yi dariya, wato ga mahaukaciya tubura kin samu. Cikin sauri Nafisa ta ce, ke haƙuri inna, wallahi ba haka ba ne. Inna ta mata banza ta nufi hanyar fita. Inna ta ce, ina za ki? Ta juyo tana ɗan sunkuyawa ta ce, zan kawo miki ruwa da abinci ne, saboda ga 'yar yunwa ba. To ai ni ba irin tsofaffinki ba ne da kallo ɗaya mutum zai musu ya ga kamun yunwa ne su. Tallacen da ake zauna, faɗa min me likita ya ce da ku? Jiki a sanye ta dawo ta zauna gabanta tana kallon ƙasan kafet. Tambayar ki nake, me likitan ya ce? Inna shi ne ya tafi karɓo sakamakon, bai kuma dawo ba. Yana hanya, koyaushe zai iya zuwa. Ta gyara zamanta tana faɗin, ai shi kenan, ga nan ina zaman jiransa, kuma wallahi ki sa a ranki barin gidan nan ko kinki ko kin so, dan ni ba zan yarda zama da juya ba da bata san komai ba, sai dai a zuba a ciki, a je a zuba a masai. Ehe. Shiru Nafisa ta yi tana ji a ranta lallai dole yau za ta bar Abdulhadi ko ba ta so, tunda inna ba ta son ta. Sosai tausayin kanta ya rufe ta. Hakika rayuwa ce marar daɗi da tsananin kunci za ta yi idan har ta rasa shi. Ta juya baya tana tunanin rayuwarsa ta baya har haɗuwarsu. Nafisa ta kasance ya ga Alhaji Abubakar, babban ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, kafin daga baya ya tsunduma harkar siyasar. Matarsa ɗaya, wato mahaifiyar Nafisa, Hajiya Hadiza. Ita kaɗai ce 'yar da suka haifa, suna matuƙar ji da ita. Ta samu gata ta kowane fanni, sai dai duk da gadon da take da shi, hakan bai hana ta samun kyakkyawar tarbiyya ba, domin iyayenta mutane ne masu mutunci da tarbiyya. Ta sami ilimi ta kowane fanni, Arabiya da kuma boko. Duk da tarin 'yan aikin da suke da shi, momi ita take yi wa daɗi girki har zuwa sanda Nafisa ta fara tasawa, sai suke yin komai a tare. Hakan ya sa ta iya girki da kuma sauran ayyukan gida da take saka ta tana yi. Tana matuƙar mutunta na ƙasa da ita kamar yadda ta ga iyayenta suna yi. Wata rana sun fito unguwa tare da ƙawarta Aisha Abi, ita take tuƙi, Aisha na akan kujerar mai zaman banza suna fira. Suna tafiya abinka da motar Nasara, motar ta tsaya musu. Inna lillahi, Allah dai ya taimake mu idan ba matsala motar nan za ta ba mu ba Aisha. Aisha ta ce, to amin. Ta sake yi wa motar ki sam ta ki tashi. Dukan suka fito suka tsaya gefen motar. Nafisa tana faɗin, ya za mu Aisha, ga magarba na sanyo kai. Ta ɗaga kai tana kallon sararin samaniya, hadari ya haɗu sosai, ko yaushe ruwan sama zai iya saukowa. Hankalinta ya tashi sosai, Allah ya yi mata tsoron ruwa, da zarar ana ruwan sama jikin momi take shigewa ta kwanta kamar mage. Aisha ta ce, hadarin nan fa ƙara haɗuwa yake Nafisa, ina ga kawai mu samu abin hawa mu tafi, sai direba ya zo da bakanike a duba motar. Kallon hanya Nafisa take tana faɗin, hanya za mu samu abin hawa? Kalli ki ga hanyar shiru. Wata iriyar ce da aka yi mai ƙara. Nafisa ta sa ihu ta rungume Aisha, dukkan jikinta karkarwa yake. Dare Aisha ta sa tana faɗin, Nafisa kin shige su, tsoronki ya yi yawa wallahi. Yanzu dai mu koma mota mu zauna, tunda ruwan nan ya fara sauka, sai mu dinga duba hanya. Idan mun ga abin hawa sai na fito na tarar mana. Cikin rawar murya ta ce, ni wallahi a tsorace nake, ni dai ban sanya zan yi ba. Hawaye ne suka zubo mata fuska, sai tausayinta ya kama Aisha. Wani matashin saurayi ne da ba zai haura shekara 30 zuwa da biyu ba ya fito daga cikin wani gida. Macen tana bayan ta ce, Abdulhadi, ba za ka bari ruwan nan ya ɗauke ba? Ko ina ba za ka kai ba, za a fara ruwa. Kalli sama yadda suke towa. Kallonta yake yana faɗin, anti barni kawai na lallaɓa, tunda cikin adaidaita nake, insha Allah ba zan jike ba. Ai in dai kafewa ne babu wanda ya kai ka, a sauka lafiya, ka gaida inna. Yana murmushi ya ce, amin, insha Allah za ta ji. Ya saka kai zuwa wajen da ya fakin ɗin adaidaitarsa, ita kuma ta koma cikin gidan nata. Nafisa ta hango shi zai shiga adaidaita, da sauri ta nufo wajen nasa. Aisha na tambayar ta ina za ta je, ko ta kanta ba tafi ba, ta tafi. Ya shiga yana ƙoƙarin tayarwa, ya ji tana masa magana cikin sanyayyen murya da marairaicewa kamar za ta yi kuka. Don Allah ka taimaka, ka ajiye mu a gida. Ya ɗago ya kalle ta, kyakkyawa ce da gani, fulanin asali ce, Tana da yalwar gashin ido da na gira. Ga ta faraƙal, ga dara-daren idanu fariƙal. Tana da kyan zubin jiki. A cikin 'yan daƙiƙu ya gama nazartar kyan halittarta, nan take ya ji wani abu mai ƙarfi ya dakar masa zuciya. Ta sake marairaicewa. Don Allah ka taimaka mana, ta ƙarasa maganar tana mai kallon sama. Ok, ku zo mu je. Cikin farin ciki ta ce, mun gode. Ta baya shaki ɗin motar ta rufe motar, sannan ta dawo suka tafi. Suna zuwa unguwarsu, farkon layi suka ajiye Aisha ƙofar gidansu da yake bakin hanya. Suna barin wajen aka sake yin wata cida da ta fita farkon kara. Tsabar ruɗu kiris ya rage ta faɗo daga cikin adaidaita. Cikin ruɗewa ya tsaya yana mata sannu, ki dinga addu'a kin ji, Allah ya tsare. Da kin faɗo ba mu san me zai faru ba. Kanta kawai ta iya gyaɗa masa, ta takure jikinta waje ɗaya. Jan adaidaitan yayi yana faɗin, ki fa kula kin ji. Godiya ta yi maganar ƙasa-ƙasa wanda babu tabbacin ko ya ji. Suna zuwa gidan nasu wanda ya bi kwatancen da take masa, bayan sun tsaya ta tambaye shi kuɗin ya ce ta bar shi. Ta masa godiya sosai, tana fitowa ta dinga buga ƙofar da ƙarfi. Mai gadi ya fito yana masifa, yana ganin ita ce ya yi saurin buɗe mata ƙofa. Ta faɗa ciki da gudu. Abdulhadi ya yi ajiyar zuciya, wani irin abu yake ji a zuciyarsa gami da ita, sai dai kash, masu iya magana sukan ce ƙwarya ta bi ƙwarya idan ta hau akushi. Hakan ya ja a daidaitansa cike da sanyin jiki. Tun kan ya bar unguwar aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. Gashi daga unguwar zuwa tasu unguwar da nisa, haka ya lallaɓa ya je gida. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.